Mai sauraro, yanzu haka na ziyarci ita wannan kasuwa ta Singa da ke nan ƙwaryar birnin Kano, inda aka kuma samun tashin wata gobara da yammacin wannan rana ta Asabar, wadda take daidai da 14 ga watan biyu na shekarar 2026 da muke ciki. Kuma a baya-bayan nan ma an samu gobara a ita wannan kasuwa, sai dai bayan zuwa na iske jami'an hukumar kashe gobara da jami'an 'yan sanda na ƙoƙarin ba da tsaro, yayin da su jami'an hukumar kashe gobarar daga ta gwamnatin jiha da na tarayya da ma sauran kamfanoni masu zaman kansu ke ƙoƙarin daƙile ita wannan wuta, kasancewar akwai wani gidan gilas da aka fi, wato wani gida da aka fi saninsa da gidan gilas, wanda ake sayar da irin kayan lemon nan na jikawa, wato inda wutar ta faro daga nan tun misalin ƙarfe 4 da mintuna na wannan yammaci. Kuma zuwa na iske wasu daga cikin 'yan kasuwar na ƙoƙarin kwashe kayayyakinsu da ke kusa da inda wannan gobara ta kama. Amma dai duk da haka wannan gobara har zuwa wannan lokaci da ake sallan magariba tana ci gaba da mamayar wasu gurare a ita wannan kasuwar, duk da ƙoƙarin da su jami'an hukumar kashe gobara suke wajen shawo kanta. Amma ga wasu daga cikin masu gudanar da harkokinsu na yau da kullum a wannan kasuwa domin dai jin ƙarin haske ko kuma yadda ita wannan gobara ta faru. Baba, ya wannan gobara ta faru a taƙaice?
To, wannan gobara, lokacin da suna na Malam Haruna Abdullahi, lokacin da wannan wuta ta kama, lokacin da wannan gobara ta kama, ana idar da sallar la'asar, sai kawai aka ce wuta, wuta, wuta.
To, akwai wasu alamu da aka fara gani ko ƙara ko wani abu mai kama da haka?
Mu dai kawai hayaki muka gani.
To, da kai na ta faru?
Daga dai gidan ga yaƙin ta fara, a gidan gilas, domin don wajen yan tiyarar nan ne wajen.
To, yanzu na ga kamar ana ta kwaso kaya daga makotan wannan gurin.
Eh, to ai wutar ce take kake yin har yadda mu sai ta higa nan, ta higa nan. An kwazo kayan ma wani gurin sai kaga ta biyo, kuma wani gurin ma da bata haɓa ba tare da haurowa.
Ya batun jami'an hukumar kashe gobara, wannan irin ƙoƙari suke?
To, suna ƙoƙari gaskiya, amma dai hanya ce babu da kirki, amma dai suna yi iya ƙoƙarin saboda Allah.
To, ga wani
kawai ruwa wuta abin da ya fi ƙarfin su, motocin kan ka je a yebo ruwan, wurin da ake yebo ruwan ma ka ga yayi nisa, tun da yanzu ba da akwai rijiyar cibiya a nan da ake yi ba.
To, su makotan da wannan gobara ta kama, wace irin kayayyaki ko wanne irin kayayyaki ake sayarwa a gurin?
Suna sai da lemuka, suna sai da kayan promotion, wasu ɓangaren leda, wani ɓangaren siga, wani ɓangaren fulebo, dulugis, ba abin da ba sa sayarwa.
To, ga wani matashi wanda kuma na ga dai kuna ta ƙoƙarin kawo ɗauke a wannan guri, me yake faruwa?
Eh, to kasan wuta in Allah ya riga ya kawo ta, babu abin da za mu ringa yi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko dai abin da ya kawo wannan wuta, mun idar da sallar la'asar, kawai sai hayaki muka gani yana tashi, aka dinga wuta, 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 kankace me abin ya zo ya fi ƙarfin mu. Mun yi ƙoƙarin muna ɗebo kaya, muna ɗaukowa, muna ɗaukowa, mun ɗebo wani, mun bar wani. Duk da wannan abu ba inda za mu yi sai dai Allah Ubangiji ya mai da alkhairi.
To, kamar guraren kasuwanci nawa ta shafa ko kuma gidajen da suke wannan guri?
Eh, gaskiya ta kama gidan gilas, dama gidan gilas da shi ne, kuma ga a gaban ka komai ya riga ya ƙone.
Kamar hawa nawa ne gidan gilas?
Hawa uku ne, hawa uku ne. Daga nan kuma sai ta tsallako gidan Audu Yahaya mai gari Dan Batta, Audu Yahaya Dan Batta, shi ma ta ɗalla shi abin da ta lasa. Daga na uku kuma sai ta tafi gidan Gashash, kuma shi ma gashi nan ka gani ana ta ƙoƙarin da abin nan.
To, me ka gani a wannan guri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci ga masu sauraron namu, ni sunana Mutaka Ibrahim Rangaza, wanda nake nan kasuwar Singa ƙarƙashin gada. Yau Allah ya waye mu da gari yammacin yau la'asar, an yi sallar la'asar kenan, sai wuta ta kama a gidan gilas wanda ake cewa tsohon gidan mai gidan gilas.
A kwanakin baya ma an samu gobara a wannan kasuwa. Ya shafi wancan ɓangaren ne ko wani gurin ne daban?
To, a gaskiya inda aka yi kwanakin baya layi ne na wanda ake cewa Bello Road, yanzu kuma sai ta dawo ta zo Ado Bayero Road by Murtala Muhammad Way. Saboda haka akwai bambanci, tazarar da ke tsakanin su ma akalla ta kai kilomita 1 tsakanin Bello Road da ainihin Murtala Muhammad Way.
Ta kai tsawon wani lokaci tana ci?
Tun daga aka fito daga sallar la'asar, akalla muna yin sallah ƙarfe 4 da minti 5, mun idar da sallah ƙarfe 4 da kwata, kawai sai gani muka wuta ta fara ci. Ya Allah, daga sola ne ta fara, daga waye, Allah masani, shi ne ba kansa sani. Amma ni shawarar da nake ba 'yan kasuwa da hukumomi na wannan gari na mai albarka Kano, ya kamata a ce kasuwa kamar Singa tana da katon guri wanda ya kai shakta kamar 7 ma, wanda kawai kayan kashe gobara ne a ciki.
Da lokacin da irin wannan abu ya faru, a gaggawa kai ɗauki ba tare da abu ya yi nisa ba.
Akwai ƙarancin gurin ajiye motocin kashe gobarar na ko kuma gurin tanadin hakan?
A gaskiya ga baki ɗayan aka ce da kai kasuwar Kano, inda ake da gurin kashe gobara guda ɗaya ne, ɓangaren France Road. To daga France Road kafin ka zo inda wutan nan take ci yau, wallahi a lokacin da abin ya faru ƙarfe 4, lokacin fitowar mutane ne kowa da kowa. Saboda haka ko a ƙasa kake baka isa ka callo da gudu ka zo, bare mota da za ta tako inji. Kana ƙoƙarin ka kawo ɗauki, amma kuma kana ƙoƙarin kakka taka mutum. Saboda haka ire-iren wannan rashin filaye, hanya da za ka taho kai tsaye ka kawo agaji, duk yake sawa abu ya ta'azzara, ya daɗe yana ci ba a kashe.
To na ga mutane a saman wasu benayen da ke kusa da gurin, su me suke yi?
Wa'annan mutane akasari 'yan kallo ne da 'yan ceto, saboda idan irin wannan ta faru za ka je kai kanka baka ji daɗi ba, ko baka da kaya a gurin, kana ƙoƙarin ne ka kai gudunmowa wa wanda abun ya shafe shi. To dukkan ire-iren wannan ne. Daman na gaya ma lokaci ne na hada-hada ƙarfe 4, saboda haka mutane dukka suna nan a cikin kasuwa, ba wanda ba su fara tashi ba. Saboda haka za ka ga mutane ba su tattafi gida ba.
Ina batun jami'an tsaro?
A jami'an tsaro kamar irin suwa?
Kamar 'yan sanda misali da jami'an kashe.
'Yan sanda da muke da su, ina gaya maka, suna ɓangaren France Road. Inda abin ya shafa kuma a nan ne Murtala Muhammad Way. Kafin irin wannan ma su zo su kawo ɗauki ma, ina gaya maka yanayin hanyar da za su biyo su.
Yanzu an ci ƙarfin wutar?
A wuta alhamdulillah, yanzu iya inda ta fara ci nan ne ya fita azara har yanzu take ci, amma sauran inda suka ɗan tsallaka ɗin, alhamdulillah an kwashe kayayyaki kuma an fesa mata ruwa, an yi bakin ƙoƙari da hukumomin gwamnati da na ainihin kamfaninnika sun kawo ɗauki kuma an samu tsaya wuta, sai dai iya inda take.
To mai sauraro, kasancewar yanzu ana tsaka da ƙoƙarin kashe ita wannan gobara, ba za mu iya ko kuma ba mu iya katarin ji daga shugabancin wannan kasuwa ba ko kuma wasu waɗanda wannan gobara ta shafa, amma dai za mu tuntuɓi hukumar kashe gobara ta jihar Kano domin jin yadda wannan al'amari ya faru da kuma musabbabin tashin ita wannan gobara, kamun daga baya kuma watakila mu nemi shugabancin kasuwar da waɗanda al'amarin ya shafa da ma kuma lalubo hanyoyin da ya kamata a bi don kaucewa faruwar hakan a nan gaba. Sunana Abba Isa Muhammad, kai tsaye daga wannan guri da gobara ke faruwa a nan kasuwar Singa da ke ƙwaryar birnin Kano.